To a kowane zamani mun ambaci musiba wadda mutanen farko suka haɗu da ita. An jarabce su da yunwa ko? An jarabce su da yaƙi. An jarabce su da jarabawoyi masu dama. Mun karanta Annabi ya fito yana yawatawa saboda yunwa a cikin garin Madina. Yunwa ta hana shi bacci, ya haɗe da Abubakar da Umar. Mun karanta Annabi gashi ya yi kwanciya sa dutse ga ciki ne, ya taushi ya ɗaure saboda tsananin yunwa wadda yake ji. Mu dubi girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma gashi kwance na jin yunwa, bai da abin da zai ci. To haka kowane zamani akwai musiba. Mun san muna fama da musiba ta yunwa ko? Ko a wannan lokacin muna fama da musibu daban-daban. To akwai musiba wadda take mafi girma a wannan lokacin, ita ce musiba ta addini. Yadda aka tasa addinin Musulunci gaba ana yaƙi da shi dare da rana. Yadda aka mai da addinin Musulunci ya kasance shine target. Yahudawa sun ɗauki ɗamara suna faɗa da addinin Allah. Mu kuma musulmin mun ɗauki ɗamara muna kwaikwayo da Yahudawan, muna son Yahudawan ko muna ƙaunarsu. Don haka addinin Musulunci da duk aka wayi gari wallahi baya yake yi. Da duk aka wayi gari baya yake yi. Sannan kuma suna kashin mu dare da rana. Suna cutar da mu dare da rana. Amma kuma da yawa daga cikinmu ba su ko gane hakan ba. Da yawa daga cikinmu sai daɗa ƙara son su muke yi. Alhali yunwar da ake kwana da ita yau, tsoron da ake kwana da shi yau, da duk wasu musibu da ake fama da su a yau, wallahi su suka sababar da su. Sun sababar da su ne artificially. Suna yin wannan ne domin su cimma abin da suke so su cimma na New World Order, Global Totalitarian Government. Shine abin da suke so su yi. Suna share fage ne gabanin zuwan ubangidansu kuma shugabansu shine Dajjal, sharul ghaib yuntazar. Wallahi aikin da suke yi kenan. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata fitina, akwai wata musiba a wannan lokacin wadda za ta kewaye ko'ina, babu gidan da zai rage face wannan musiba ta leƙa shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko babu wani mutum wanda zai rage face wannan fitinan ta zo ta mare shi. Wadda ga fitinan nan ita ce Yahudancin da muke gani a yau. Ta kai gidan kowa, kuma Yahudancin, fitinar Yahudancin ta shafi kowa, ta mari kowa, ta bugi kowa, ba wanda ya rage face sai ta shafe shi. Idan ta ƙyale ka a wannan ɓangaren, to za ta same ka a wancan ɓangaren. Su ko sai ɗaura ɗamara suke yi na ƙoƙarin faɗa da Annabi da kuma faɗa da addinin Musulunci. Artificially suna shimfiɗa shimfiɗu waɗanda shimfiɗu ne na ganin bayan addinin Musulunci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da za su yi nasara ta yadda za a wayi gari Allah ma sai an manci da suna Allah, sallah ma sai an zo ana faɗin wane ne ya san sallah, sai an lalaba can a samu wani tsoho wanda zai ciwa ya san sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma za a riƙa shaye-shayen giya. Musulunci yana tsananin ƙin giya, yana kuma tsananin haramtar da giya. To amma kuma cikin musiba da za ta kasance ga musulmi, za a cilasta ma ƙasashe ko ina a duniya sai sun halartar da giya. Akwai ƙungiya ta faɗa da miyagun ƙwayoyi ko? Amma ko babu ƙungiya ta faɗa da giya, wanda duk duniya ba wanda ya isa ce giya ba muguwar ƙwaya ba ce.
Idan an ce ƙwaya, ba wannan tablet ɗin da kake ɗauka ɗaya ka sa ga baki ba. Ƙwaya ta haɗe da alluran da ake maka, magani na syrup, na ruwa da kake sha, duka drugs ne ko? Sannan wani magani da kake shafawa ga jiki ko kuma ka shaƙa, an fahimta? Duka ƙwaya ne, duka ana kiransu drugs. Giya da kake kallo, duk duniya ba wanda ya isa ya ce giya ba ƙwaya ba ce. Kuma ko cikin ƙwayoyi, muguwar ƙwaya wadda su kawo maganin da take yi, babu ma wani maganin kirki gashi wanda take yi, amma tana kawo rashin lafiyoyi sama ga 40 da wani abu, wanda na daga cikinsu akwai ciwon zuciya, na daga cikinsu akwai ciwon ƙoda, daga cikinsu akwai ciwon anta, daga cikinsu akwai ciwon ƙwaƙwalwa, akwai rashin lafiyoyi daban-daban. Amma kuma tun da Allah ya ci ya haramta giya, to su ko sun ɗauki ɗamara da ɗamara yin faɗa da Allah, sun ɗauki ɗamara ta yin faɗa da addinin Musulunci. Don haka giyan na halalci. Don haka ya kaicu, za ka shiga garuruwa ka ga giya ga ta ana sayar da ita kamar yadda ake sayar da fiye wata. Za ka shiga gida, limamin masallaci ne, amma gidan shi matar shi tana sai da giya. In an zo akwai fiye wata ta bayar, akwai giya ta bayar. Wannan musibar ta girma wasu gurare kuma tana nan tafe gare mu. Giya za ta koma gaban zaga ta nan ga mutane, saboda yadda Yahudawa suka shirya da lamari ya kasance. Kuma za a kira ta da sunaye waɗanda ba sunanta ba. Annabi ya faɗi haka: yusammuna ha bi ghairi ismiha, suna kiranta da suna wanda ba nata ba. Annabi ya ce wasu mutane a cikin al'ummata za su sha giya, suna kiran giyar da wani suna wanda ba nata ba. Hadisi ne da Imamu Ahmad ya ruwaito, ba ni na ƙirƙiro ba. Hadisi na 21,827. Sannan Imam Abu Dawud ya zo da shi a Sunan, hadisi na 3688. Sai Imamu Ibn Majah a Sunan, hadisi na 420. Sannan yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 95. Hadisi ne ingantacce, babu ko shakka. Al'umma za su koma shan giya. Yaro ɗan shekara 6 za ka gane shi riƙe da kwalbar giya yana sha, kamar yadda zai riƙa fida wannan yana sha, ko ya riƙa ledan fiye wata. Za a shiga sallah ma za ka ga mutum ya riƙa, sai ya gama shan kwalbar giya ya yi gyashi sannan ya zo ya ba da sallah. Shi ne limami, shi zai huɗubar Juma'a sannan ya ba da sallah. Lokaci na nan tahi. A wani hadisin ma Annabi ya tabbatar da cewa malamai za su taru su halattar da giyar, su ce giyar ta halatta. Banda ma hadisin da muke da shi cikin Bukhari, muna da hadisi a Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 90. Haka ma yana Sunan Ibn Majah, hadisi na 3385. Yana cikin Al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, hadisi na 22,775. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɓangaren al'umma ta za su halattar da shan giya. Malamai za su zo su halattar da giya, suna kiranta da wani suna wanda ba nata ba ma. Haka za a zo a halattar da ita. In an zo irin a zauna bikin Musulunci ko wani abu, za a aza kwalaben giya, su ne za a sha. Sannan ya an gama a ci gaba da biki. Liman zai hawa ya yi kudu ba, maimaki ya sha ruwa, to zai ɗauki kwalbar giya sai ya kammala sannan ya hau mimbari. Haka za a ci gaba da tafiya. Don haka mu ma kanmu wannan zamanin muna da musiba. Kada mu kalli musiba ta yunwa da ƙishirwa da ke ga jikinmu, a'a, mu kalli musiba ta addininmu, domin ku ita ce mafi girma. Musibar yunwa iyakacinta ta kai ka ga mutuwa. In ka yi aiki na gari ka shiga aljanna. To musiba ta addini fa sai ta jefa ka zuwa wuta ko?
Wanda gwamma mutuwa da wuta. To ashe ko ita ce mafi girman musiba. Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya karantar da mu wani hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, min asharati sa'a, yana daga cikin alamomin sa'a, an yurfa ilmu, a ɗauke ilimi, wa yazbutul jahalu, jahilci ya tabbatu, wa yasbutal jahalu, jahilci ya tabbatu, wa yushrabal khamru, sa'annan a riƙa shan giya, wa yazhara zina, ita kuma zina ta bayyanu. To wannan shan giyan, sai ka je wurare da dama cikin duniya inda za ka tarar da musulmin da ba su kusan giya haramun ba ce. Wallahi ba su kusan giya haramun ba ce. Sannan ka dibi yadda ake shan giya yau. Malaman statistics, masu ba da ƙididdiga ta al'amura na yau da kullum, sun ce a shekara ta 2017 an sha giya a duniya wadda kimanin giyar idan an ƙiyasta kuɗinta za su kai dala tiriliyan 1.5. Giyar da aka sha wannan shekarar kurum, wanda idan aka fassara waɗannan kuɗin ga bajet na Najeriya, to za su kama kusan bajet na ƙasar Najeriya na shekara 90. Su ne yawan giyar da aka sha a wannan shekarar kurum. Sabili da haka giyar ta kashe mutane masu yawa. Abinda aka lissafa, kusan mutum miliyan 3,300,000 suka mutu saboda giya. A sha giya a samu rashin lafiya a mutu, a sha giya a yi accident a mutu, a sha giya a yi fada a mutu. Abinda aka kiyasta, kusan mutum miliyan 3,300,000 suka sha giya suka mutu a shekara ta 2017 kurum. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe za su bayyanu, waɗanda waɗannan waƙe-waƙen da kaɗe-kaɗe fitina ce ga al'umma. Za su ratsa gida-gida, babu gidan da za ka shiga face ka ji waƙa, kuma waƙa ga tana kai mutum wuta. Wallahi waƙan kamar fetur take, a kowane lokaci tana iya jefa mutum zuwa ga wuta. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin al'ummata za a samu khasafun wa mashun wa ƙazafun. Ƙasa za ta riƙa girgiza ta tsage mutane su afka, wadda duk shekara sai ƙasa ta tsage ta haɗe wasu mutane. Duk shekara za ka ga ƙasa ta tsage ta girgiza, mutum dubu kaza su mutu, mutum dubu kaza su mutu. Annabi ya ce za a riƙa samun wannan a ƙarshen zamani. Wa maskun, kuma za a riƙa canja mutane daga sura ta ɗan adam a mayar da su wani abu. Ku dubi wasu mawaƙa da kuke gani a yau, daga ka dube shi kasan dai bai kama da ɗan adam ba ko? Ku dubi jikinsu da fuskokinsu yadda aka cika su da tatu. Ku dubi kansu ka ga wani aski da suke yi, wani kamar wani tuko zakara haka. Wallahi wani da kaga kan shi kaga shi dan, domin babu abin da ya raba shi da shi dan. Wa ƙazafun, haka ma da jifa. Allah Maɗaukakin sarki zai riƙa jefa yula. Zamani na tafiya, yanzu haka na ana ta jefe-jefen ƙasashe daban-daban ko? To za a cimma zamanin saboda saɓon Allah yana da wuya a garin ku a kwana ɗaya biyu ba Allah bai jeho muku wani abu ba. A jefa dutse daga sama, iyaka ku ɓoye, in an gama ku kakkaɓe ku fito kuna dariya ku ci gaba da aikinku. Fakalar rajulun ya Rasulallah, wani mutum ya ce, ya manzon Allah, mata za ka, yaushe haka za ta kasance ne? Ƙala, annabi ya ce, iza zaharatil qaina, idan Mata masu waƙa, mawaƙa daga cikin mata suka bayyanu, wal ma'azif, sannan da kuma kayan bushe-bushe, irin waɗannan pianos da ake amfani da su yanzu ana waƙoƙin da ake na zamani ko? Ana bushe-bushe, ana waƙoƙi na zamani, waɗanda ƙalla ne kake ɗauka waya ka buɗa face sai ka ji su. Wallahi da za ka samu ƙofar masallaci ka rufe, kuma kowane masallaci ne, kowa ya miƙo wayar shi, wanda duk aka ji waƙa za a yanka. To da tabbas wannan masallacin yana da wahala duk da limamin masallacin ya kuɓuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu faruwar haka, wanda a lokacin annabi babu waɗannan wayoyin da muke amfani da su, babu akwatin yin talabishin, babu akwatin rediyo ko? Duk waɗannan abubuwan babu, amma annabi ya ce za su yaɗu. Shekara 1400 da suka wuce, sai gashi yanzu abin yana faruwa kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ainihin bayyana muna. Sannan ya ce wa shuribatil khumur, za a sha giyoyi, saboda giyar ma ba iri ɗaya ba ce, kala-kala ta giya daban-daban. An samu ilimi na chemistry, an samu ilimi na chemistry, don haka ana iya fermentation, a ɗauki shinkafa ma a mayar da ita giya, a ɗauki masara a mayar da ita giya, a ɗauki dawa a mayar giya, a ɗauki gero a mayar giya, doya ga ta nan ma ana iya mayar da ita giya, dabino a mayar giya. Za a yi fermentation ne kawai. Da an yi alcohol fermentation, shikenan, fulawa wannan da kake gani da ake burodi sai a mayar da ita giya, burodin ma sai a mayar da shi giya. Sai a yi maka giya wadda tamna ta kake yi ba ma kurɓa ta kake yi ba. Sai a yi maka giya wadda tsotsawa kake kamar minti, ba wai sai ka kurɓa ba. Don haka koyaushe kana nan kana tsutsan giyar. Za a yi giyar nau'i daban-daban, a sa mata suna daban-daban, annabi yake faɗi. Wanda shekara ta 2017 duniya an sha ƙididdigar giya ta dala tiriliyan 1.5, kusan naira tiriliyan 500, wanda duk duniya babu wanda ya mallaki waɗannan kuɗin, ɗan adam dai babu wanda ya mallaki su. Mutum 100 da suka fi kowa kuɗi a duniya, in an haɗa kuɗinsu ba su kai haka ba. Amma yawan giyar da aka sha a shekara ta 2017 kenan. Kuma duk shekara abin ƙaruwa yake yi, duk shekara abin ƙaruwa yake yi. Wannan hadisi yana a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 2203, wanda malam yake tabbatar da Imamu Tirmizi ya zo da shi a cikin sunan nashi Aljami, wanda shine hadisi na 2309. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka. Haka ma muna da hadisi Abu Umama Albahili, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ke tabbatar da cewa al'ummar shi za su sha giya, za su riƙa kiranta da sunaye daban-daban, bi gairi ismiha, ba ainihin sunanta ba, za su yi mata sunaye daban-daban kamar yadda yau ake mata sunayen. Giyar fa saboda bunƙasa da suka yi, su ma ke ɗaukan sponsorship na Champions League ko European Champions League. Akwai kamfani na Heineken wanda suna daga cikin manya-manyan kamfunfuna huɗu na duniya na giya, wanda kusan in ban yi kuskure ba su ne ma yanzu kan gaba, sannan sauran kamfunfuna sun ka biyo bayansu. Wanda da za a zuba ruwan giyar da aka sha a United States a tanka, da za su zarce tanka miliyan 1. Tanka wannan wadda aka cikowa da fetur, tanka miliyan 1. To wanda ya ce yana faɗa da miyagun ƙwayoyi amma kuma yana taimakon giya, har talla ma ake yi ta giyar.
Har tallata ake yi ana nuna ma duniya. Don me aka ware giya aka halattar da ita a ƙasashe wanda har da ƙasarmu ta Najeriya giya halalci? Kun taɓa gani wanda ya zo yana tallan kokin ko wani abu cikin talabishin? Ko ka taɓa gani ana tallan taba wiwi cikin talabishin? Saboda an haramtar da ita, kamu ake yi ko? To giya fa, ga tallanta na ana yi, ga ma kamfanin giya nan cikin Najeriya suna operating. Don me aka haramtar da ƙwayoyi aka halattar da giya, alhali ita ce ummul khaba'is? Wallahi sun aikata haka ne don kurun musulunci ya ce giya haramci, su kuma a koyaushe suna son su saba ma addinin musulunci. La haula wala quwwata illa billah. Kamar yadda muke gani, 'yan uwa musulmi, yau mun samu wani babban bako daga cikin manyan malaman sunna na wannan jihar da ma ƙasarmu ta Najeriya ga baki ɗaya, shine Malam Nura na Ta'ala Hausare. Malam, muna maka sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum. Don haka 'yan uwa musulmi, mu kalli waɗannan abubuwan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zina ita ma za ta yaɗu a wannan lokacin. Zina za ta yaɗu. Menene amfanin zina ga tarihin ɗan adam? Idan aka koma al'ummomi daban-daban suna kallon zina cikin mafi munin abu, domin tana hana ma ɗan adam rayuwa ta iyali. Idan an zauna kamar jakuna, an yi zina an haifu, an yi zina an haifu, shin wane ne uba wanda zai ɗauki takalifin yara da sauransu, wanda zai kulawa da tarbiyyansu da makamantansu? Don haka a addinin Hindu suka haramtar da zina. Macen da ta yi zina za a yi mata aski, a aza ta bisa jaki, a gunce farshenta yana jini, a zagaya da ita cikin gari, ana mata suwa, ana watsa mata ƙasa, sannan kuma babu mai koma aurenta, za ta zauna wulaƙance. Addinin Christianity sun hana, duk da addinin na Bayahude, Judaism, su ma sun haramta. Addinin Parsi sun haramta. Addinin Siki sun haramta. Addinin Zoroastrianism su ma sun haramta. Addinin Buda su ma sun haramta. Babu addinin da ya halatta zina. To ma dai shi ba Yahudi, ala ayyi halin, musulunci shine abin da yake dubi. Tunda musulunci ya ce zina haramci, don haka da sun ce zina su ma sun yarda da cewa haramun ce. To daga nan sai ƙasashe na EU, European Union, suka ce ga baki ɗaya su yanzu sun halattar da yin zina. Zina ma irin wacce mummunar zina. Wacce ce mummunar zina? Ita ce ta masu aure. Matarka na iya fita ta yi zina, halal ne. Kai ma kana iya fita ka yi zina, halal ne. Don haka sun ɗebe su cikin ayyuka na abin nan criminals. United States of America tana da jihohi 50. Yanzu haka jihohi 21 sun halatta yin zina, ko ba waccan fornication ba, adultery, zina ta ma'aurata. Jihohi 21 cikin jihohi 50 na United States sun halattar da ita. Ƙasar Spain, wadda ita ce ƙasa wadda ta fi kowace ƙasa yanzu lalacewa ta harkar da ta shafi sex, harkokin batsa, musamman ko cikin Spain ɗin a ɓangare na Catalonia, wanda su ne ɓangare mafi fada da addinin musulunci. Wanda ku dubi Andalus da irin sunan da Andalus ta yi a cikin musulunci. Ina da wani littafi, kusan malamai 600,000 da 'yan kai na musulunci waɗanda suka fito daga Andalus, ana tarjamarsu, malamai 600,000 da 'yan kai. An kai lokacin da in malami bai je Andalus ba ma, malamai suna jin bai ida kai cikakken malami ba, saboda sunan da gurin ya yi.
Ga almajiran su Imamu Malik nan daga Andalus. Musulunci ya share sama ga shekara 500 yana da izza ta a cikin Andalus. Daga baya aka shigo da makirci, aka shigo da ƙwallon ƙafa. Nan ne aka sababar da ƙwallon da suke kira Copa del Rey ko kuma a ce King's Cup. Aka kafa club na Sevilla, Ishbiliya, wanda ma'aikatan hanyar jirgin ƙasa, railway na Ingila, su suka kafa shi. Sa'an aka bullo da abin nan La Liga. Daga La Liga aka bullo da Spanish Kings abin nan Super Cup da makamantansu. Aka wayi gari ma mutane sun manta da addini, an kakkasa mutane ne ta hanyar club club na ƙwallo. Waɗancan 'yan Sabila ne, waɗancan 'yan Valencia ne, waɗancan 'yan Granada ne, waɗancan 'yan Real Madrid, waɗancan 'yan Atletico Madrid, waɗannan 'yan Barcelona, waɗancan 'yan Real Betis, waɗancan 'yan Real Murcia, waɗancan haka an ka kakkasa su. An yi ma musulunci ɗai-ɗai-ɗai. Wuraren 1913 akwai musulmi sama ga miliyan 61 a cikin Spain. Amma wuraren 1940 something, ko da aka lalaba musulmin sun ƙare, saura miliyan 1. Ina saura suke? An kakkashe, an kore, sun gudu sun bar ƙasar, an taushe su, ana faɗa da addinin musulunci. Ya yi magana kuma a ce human right. Haka ma shekara ta 2010 akwai ma wasu dokoki waɗanda aka sa cikin wasu yankuka na ƙasar Spain, inda masu ko sunan ko larabci aka ji ka kana yi a waɗannan wuraren, kama ka za a yi. Larabci ma lalle kama ka za a yi. Aka dawo musulunci ya haramta luwaɗi, Bible ya haramta. Wanda duk ya tambayi Krista mi a Sodomy and Gomorrah, za su haɗa mishi. Sodomy and Gomorrah za su faɗa mishi. To abin na haramun ne ko cikin Bible, amma kuma saboda musulunci ya haramta sai aka ce a'a, harkar gay marriage halal ne. Gay marriage aka ce halal ne, namiji na iya auren namiji, mace na iya auren mace. Kuma za su fito suna gwadi. Akwai wani shiri da suke yi, mummunan shiri wanda zindir ake shirin gabaki ɗaya, mata da maza tsirara ake shirin. Ana sawo shi a Ingila ga talabishin live suke wannan program. Za a kawo mata guda shida tsirara haihuwar uwayensu, mafi yawa da bakin shekaru 18 har zuwa 'yan shekaru 30, wani lokaci har 'yan 35. Sannan sai a kawo wani saurayi guda yana sanye da tufafin shi, sai ya zo yana gwadin matan, ya ce ita wannan nononta ya fi kyau, waccan kaza nata bai yi kyau ba, waccan kaza kaza, sai ya ce ya kori guda, sun koma su biyar. Sai ya sake kuma dubawa, ya dubi al'aurorinsu, ya ce ita wannan al'auran ta ga yadda take, wannan kaza kaza, ya sake korar guda. Haka za a yi har sai sun rage su biyu. In sun rage su biyu, sai ya koma shi kuma ya shiga ɗaki ya tuɓe tufafi ya fito tsirara. Idan ya zo to zai zaɓi guda cikin biyu ɗin nan, sai ya ɗauki guda wadda ya fi shawa. In ya ɗauke ta to ta zama mata ta har sati 2. Akwai wani shiri da ake yi, zindir ake zama cikin gida, ya kawo hannun Afirka, ya kawo Ghana, kuma ya kawo har Najeriya an yi shi. Za a sa ku cikin gida mata da maza sati 2, akwai kyamarori ana ɗauka a gami kuke aikatawa. Za ku shiga yaushe ku yi wanka, wanga na leƙon waccan, waccan na leƙon wanga. In shawa ta ɗibe su, su zo su yi zina, in menene, haka ake yi. Ko masu haka taɓa musu ake, ana girmama su a duniya.
Ana gurza kuɗi, daloli ana ba su, suna ƙara ƙarfi. Sannan a cikin wancan shirin akan iya kawo mace uku, namiji uku, sai a sa namiji a ce ya ɗauki guda. Yana kura, daga ƙarshe sai tabbatar da namiji ya fi so. Don haka zai ja wannan namijin suna tsirara su tafi da shi, za su riƙa lalaci. Kuma in sun yi haka ana taɓa musu, ana ganin girmansu. In ma sun ji suna son aure, in sun zo wajen ka limami ka ɗarma musu aure ka ƙiya, za a rufe ka. In kuma sun ka gayyace ka ɗan uwansu ka ƙi zuwa, to za a kama ka. In kuma kai musu wata baƙar magana ko kai musu wani kallo da ba su gamsu da shi ba, za a kama ka. An sa dokoki masu tsauri don halartar da wannan mummuna aiki. Sannan gashi nan ya gangaro ya shigo cikinmu, musamman ma cikin mata. Akwai matar da take faɗa mini tana wannan sana'ar, amma saboda wa'azin da ta jiya na mutuwa hankalinta ya tashi, ta tuba. To ya Allah yana karɓar tubanta? Saboda fa ta sa matan mutane da dama cikin wannan aikin. Kuma an ce in ka zama sanadiyya ta al'amari, za ka samu zunubin wannan al'amari. Kan haka abin takaici, ta ce in ta lissafa aƙalla cikin garin Sokoto ba za ta kasa sa mace 50 ba. Tana da abokan yin wannan aikin a birnin Kebbi, tana da su a Kaduna, tana da su a ina, ta faɗi. Na ce to duk aikin da mutum ya yi, in ya tuba Allah na karɓar tuban shi. Ki tuba ki daina wannan aikin. Ta ce ko ta tuba, amma ta san ita kuma yanzu 'yan kuɗaɗen da take samu lalle za su janye mata, amma ta ɗauki dai ta daina samun ko menene saboda abin da ta jiya Allah ya yi tattali na azaba gobe kiyama. To wannan harkar ta luwaɗin na mata da maza, na maza da maza da maɗigo na mata da mata ko? Yau ya zama halal a ƙasashe daban-daban irin su Australia, irin su Argentina, irin Austria, Belgium, Brazil, Canada, Colombia, Denmark, Finland, France, Faransa, Germany, Ireland, Portugal, Netherlands, Sweden, Spain, South Africa, US, Wales, Scotland da ƙasashe ga sunan daban-daban. Kuma wasu ƙasashe na nan suna batun halattar da shi. Amma waɗannan ƙasashen su ne ke batun haramta hijabi, wasunsu masu haramta. Kuma waɗannan ƙasashen su ne suke haramta auren mata biyu. Amma sun halatta kana da matarka ka je ka biɗi mata maƙwabcinka. Kuma in ya kama ku ya kai ku ƙara kotu, komai ba a yi muku, don halal ne kun ka aikata. Amma kuma da an kama ka da mata biyu ka shiga uku, da an kama ki da hijabi kin shiga uku. To ƙasar China ka cokar ma azumi suka ce ba a azumi, sannan ba a sallah cikin public places. In an kama ka kana sallah ba ne ya cin maka. Za su yi maka dokar da babu wanda ya isa ya hana su yi maka ita, za ka yi kurkuku. Sannan da an kama ka kana sallah an kore ka aikin gwamnati, da kana azumi kuma an kore ka aikin gwamnati. In 'ya'yanka na azumi an kore ka aikin gwamnati. Don haka da kai da 'ya'yanka da matanka da duk wani wanda an naka, babu mai azumi, babu mai sallah. Kuma wannan yana nan yana gamewa ƙasar China gabaki ɗaya, domin wani yanki na China suke da wannan. Nan Central African Republic, ku dibe da aka yi kisan musulmi. Wani bature ce ya ga abin da bai saba gani ba, da rana a kama mutum a kunna mai wuta yana ci yana kiran agaji, babu wanda ya damu da shi har ya ƙone. Ana sa yuƙa ana yankawa, ana sa yaji ana ci ana kuwa. Musulmi ne ake ma haka. Ashe ko kun ga mu musibar mu ta zamani ba ta yunwa ɗaya ba ce, akwai musiba ta addini wadda ya kamata a kula da ita. Muna cikinta kuma matuƙa. Ga riba ta yaɗu ta kai makura. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa wajen nuna maka sharrin riba, wadda bankunan mu baki ɗaya suna gudana ne bisa ga riba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa riba tana da ƙofofi 73 na zunubi. Ƙaramar ƙofa ita ce zunubin daidai wanda ya zina da mahaifiyar shi. Imamu Ahmad ya zo da hadisi a Al-Musnad, hadisi na 20,951. Haka ma yana Sahihul Jami, hadisi na 3375. Yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1033. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dirhami na riba wanda mutum yake ci alhalin ya san riba ce, ya ce ya fi tsanani bisa ga zina 36. Zina ɗaiɗaiɗai har zina 36. Amma duk da haka a Bukhari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata hadisi na 2083, ya ce zamani zai zo ma mutane, mutum bai kula da inda ya amshi dukiya, ta haram ce ko ta halal, riba ce ko ba riba ba, dai inda dukiya ta faɗo a ci. Zamani zai zo ma mutane wanda mutane za su kasance haka. Don haka wallahi muna cikin musiba ta addini matuƙa. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya muna tsari. Allah Maɗaukakin Sarki ya rinjayar da addinin Musulunci akan kafirci.